Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya ta farko ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi mai amfani. Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Yace tambaya ta farko, malam menene bambancin aƙida da tauhidi? To akwai bambanci. In aka ce aƙida, dukkan wani abu da mutum zai ƙudirce a zuciyarsa shi ake kira da aƙida, mai kyau ko mara kyau. Duk wani abu da kake da shi a zuci, ka gamsu da shi, ka yadda da shi, mai kyau ko mara kyau, shine aƙida. To sannan akwai kuma aqidatu tauhid, aƙidar kaɗaita Allah, yadda da cewa Allah shi ɗaya ne. To wannan shi kuma shi ake kira da tauhidi. In an haɗa aqidatu tauhid, ma'ana ƙudurce Allah ɗaya ne a zuciya. Amma kaɗai kalmar tauhid shine mai da abu ya zama ɗaya. To amma in ana nufin Allah, to ana nufin mai da Allah cikin komai nasa ya zama shi kaɗai. Domin kalmar tauhid ala wazani taf'il, daga wahada yuwahhidu ne tauhidan, ai ja'ala shay'a wahidan, ya mai da abu ƙwaya ɗaya. An gane ko? To shi ko Allah shine ƙwaya ɗaya cikin komai nasa. Shi yasa da an ce tauhidi, mutane hankalinsu yake tafiya zuwa ga Allah, domin ya ce wa ilahukum ilahun wahid. Shi abun bautar ku Allah abun bauta ne ƙwaya ɗaya. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To dai wannan shine. Da haka kiristanci ma aqida ce, jin cewa Allah ba ɗaya ba ne aqida ce. Amma sai dai waccan aqidatu thaluth ake ce da ita, Trinity, aqidar kudirce cewa Allah ba ɗaya ba ne, uku ne. Amma mu kuma tamu aqidatu tauhid, an gane ko, shine sanya Allah madaukakin sarki da kudirce shi a rai a matsayin ɗaya cikin komai nasa. Tambaya ta biyu, malam menene bambancin mumini da musulmi? Mumini wanda ya yarda da rukunnan musulun imani guda shida shine mumini. Musulmi kuma wanda ya yarda da rukunnan musulunci guda biyar. Bainahuma umum wa khusus. Hadisin Jibril abin ya zo dalla dalla. Hadisi na biyu cikin arba'una hadisin, hadisin Umar dan Khattab. Bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yawm ittala alaina rajul shadidu bayadi ath-thiyab shadidu sawadi ash-sha'ri la yura alayhi atharu as-safari wa la ya'rifuhu minna ahad. Hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a khaffayhi ala fakhidhayhi فقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. قال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Kaga wannan su ne rukunai biyar na musulunci. Qala sadaqata. Kuma a hadisi na huɗu ko na biyar, shi kuma hadisin Abdullahi dan Umar, shi ma cikin arba'un hadis, shi kuma buniyal islamu ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tutiya az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Wannan su ne rukunan musulunci biyar. Duk wanda ya yarda da su sunansa musulmi. Yadda da Allah shi kadai ne, Annabi Muhammad kuma manzon Allah ne, sai da sallah, ba da zakka, azumin watan Ramadan, aikin haji. Wanda ya yarda da wannan shine musulmi. Amma imani kuma bambancinsa da wannan shine yana da nasa shi ma rukunnan. Sai ka zama musulmi kake zama mumini. Rana tsaka baka shigowa musulunci kuma ka amsa sunan mumini. A'a, promotion ne ake samu daga ajin musulunci zuwa ajin mai imani. Kuma matakin farko da zaka fara zama shine ka fara zama musulmi. To daga nan ne kuma an ci gaba sai ka zama mumini. Shi yasa bayan an tambayi annabi game da Islam, sai kuma aka tambaye shi game da na gaban, shine iman. Qala akhbirni anil imani. Sai ce to kuma yanzu ba ni labari me imani. Qala al imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. To wannan su ne kuma rukunnan imani. Bayan ka zama musulmi, in ka yadda da waɗannan kuma ka kiyaye su, to ka zama kuma mumini. Da kuma sauran abubuwa da aka faɗa wanda su kuma suke cin karo da wannan. Ko ka yadda da waɗannan, akwai abubuwan da in kana yi ba mumini ba ne ba kai.
In kana da ɗabi'un munafurci, kai ba mumini ba ne. Minan nasu may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Manzo Allah ya faɗi alamomin munafurci: idza hadasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana. In kana saba alƙawari ko ka yarda da rukunin imani guda shida, ba mumini ba ne ba kai. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ba kadai ku yi sallah ba ne shike mai da ku muminai. Walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakina wa ibn as-sabili was sa'ilina wa fir riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Da haka kaga imani yana da abubuwa da yawa, yana da mukammilat, yana da nawaqid, yana da shurut. An gane ko? To sannan bayan mutum ya yarda da imani, kuma ana nan zai sake samun promotion, ya kai ajin imani kuma zai ƙara ya gaba ya je ajin ihsani. Shine ƙololuwar aji da ake zuwa a musulunci. Shine malaika Jibrilu bayan ya tambayi annabi imani sai ya ce kuma akhbirni anil ihsan. Domin a Qur'ani zaka ji a wani ayoyin Allah ya ce muslimina, wani waje ya ce mu'minina, wani waje ya ce muhsinina. To duk daban-daban suke, aji aji ne. Muslimina su ne ajin farko, mu'minina aji na biyu, muhsinina ajin ƙarshe. Da haka akhbirni anil ihsan, sai ce al ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarai wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Da haka muhsinina daban, kuma mu'minina daban, kuma muslimina daban. Abin da yake da fito da abin a fili, ayoyin cikin suratul zariyati da kuma ayoyin cikin suratul hujurat. A ayoyin suratul Zariyat Ubangiji ya ce fama wajadna fiha ghayra fa akhrajna man kana fiha minal mu'minina fama wajadna fiha ghayra baitin minal muslimin. Kaga mu'minina muslimin. To malamai suka ce wannan ya nuna akwai bambanci tsakanin muslimina da mu'minina. To haka nan Allah ya ce qalatil a'rabu amanna, sai ya ce qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Wasu mutane sun zo sun musulunta rana tsaka suka ce ai mun yi imani, sai Allah ya ce a kar ku ce kun yi imani, ku ce dai kun musulunta. Domin matakin farko da mutum yake fara wa da shi in ya shiga musulunci shine ajin musulunci. To daga nan ne in likafa ta ci gaba, aiki ya gyaru, sai a kai mumini, daga nan kuma har sai a kai muhsini. Da haka akwai bambanci tsakanin musulmi, mu'mini, muhsini. To amma akwai wajajen da Allah yake cewa musulmi ne yana nufin har mu'minina. Akwai wajajen da Allah yake cewa mu'mini ne yana nufin har musulmina. Duk inda ambatan musulmi ne ya zo kadai a Qur'ani, to ana nufin da mu'minina da muslimina da muhsinina duka. Duk inda ambatan mumini ne ya zo shi kadai, shi ma duka ake nufi. Duk inda muhsini ne ya zo duka ake nufi. Amma idan aka hada su a waje ɗaya, to kowa daban. Sune ka'idar da malamai suke kira da iza ijtama'a iftaraqa wa iza iftaraqa ijtama'a. Akwai kalmomin da a Qur'ani ko a nassi na shari'a in sun zo a haɗe to kowanne ma'anarsa daban. Amma idan suka rabu to kowa sai ya ɗau ma'anarsa ya ɗau ta ɗan uwansa. Yanzu kaga a ƙarshen ayoyin suratul Ahzab, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, kaga nan daban ake nufi. Muslimina kuma mu'minina, kaga kowa daban ake nufi. Domin ba zai yi a ce musulminan su ne mu'mininan ba, an yi gwari kenan. To da haka a nan muslimina daban, mu'minina daban. To amma in aka ambaci kadai muslimina to har mu'minina sun shiga. An gane ko? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lalla wa hudan wa bushra lil muslimina, kaga muslimina da mu'minina ake nufi. Kamar kalmar nabiyyu ne da salihu. Idan aka ce salihina kadai to annabawa sun shiga. Amma idan aka ce nabiyina salihina, to salihina wanda ba su kai annabawa ba, nabiyina kuma annabawa.
Shi yasa zaka ga da yawan annabawa wani lokaci sai su ce su salihai ne, abin nufi su annabawa ne. Kamar yadda Annabi Yusuf ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadithi fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni ay bin nabiyyin. Salihin a nan nabiyyin yake nufi. Wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min as-salihin ay min al-anbiya. Amma idan aka hada su a waje guda to nabiyina su ne manya, salihina wanda ba su kai su ba. Wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada'i was salihin. To kaga a nan salihina ba su kai nabiyina ba. To amma idan salihina suka zo kadai ba nabiyina, to nabiyina ake nufi da shi. To da haka wannan shine bambanci tsakanin musulmi da mumini a taƙaice. Tambayarsa ta uku ya ce malam menene bambancin kafiri da mushriki? Shi ma bainahuma umumun wa khusus. Duk mushriki kafiri ne, amma ba dukkan kafiri ba ne mushriki. Kamar a can ne wajen musulmi da mumini da salihi da annabi. Masu hikima suna faɗar wata magana yadda zai fito maka da abin fili ka gane. Duk janar soja ne, amma ba duk soja ne janar ba. Shikenan kawai. Duk janar soja ne, domin ba a janar a 'yan sanda, ba a janar a menene a custom, ba a janar a immigration. Da kaji an ce janar waye? Soja ne. Amma kuma duk soja ne janar? Yawwa. A cikin sojoji akwai brigadier, akwai lieutenant colonel, akwai saja manjo, akwai kofur, akwai saja ko da sauransu. To da haka dukkanin mumini musulmi ne, amma ba duk musulmi ba ne mumini. Duk annabi salihi ne, amma ba duk salihi ba ne annabi. Duk mushriki kafiri ne, amma ba duk kafiri ba ne mushriki. To a nan ita ce tambayar ƙarshe, me ake nufi da kafirci? Kafirci dukkanin wani laifin da Allah baya so. Duk laifin da Allah baya so kafirci ne. Ina fata an gane. Sai dai kafircin hawa-hawa ne, akwai babban kafirci, akwai ƙaramin kafirci. Babban kafirci wanda in kai ka bar musulunci. Ƙaramin kafirci wanda babban zunubi ne, in ka tuba ka ji astaghfirullah ka daina, Allah zai yafe ma, ba sai ka jaddada kalmar shahada ba. To kaga duk kafirin da yayi kafircin da ya fitar da shi daga musulunci, sawa'an na shirka ne ko na wani shirka, kaga wannan kafiri ne. Amma ba dukkanin kafiri ba ne ya kai matsayin ka ce da shi mushriki ko ka ce ya bar musulunci, ba haka ba ne ba. Sata kafirci ce, domin laifi ne da Allah baya so. Amma ba barawo bai fitar ga musulunci ba, ko ba haka ba? Zina kafirci ce, shan giya kafirci ne. Duk laifuffuka ne da Allah baya so, amma ba su fitar da mutum daga musulunci ba. Amma halatta haram kafirci ne, fita daga musulunci ne. Yanzu mutum ko baya shan giya sai ya ce a sha ruwa ba laifi ba ne. In dai wannan magana da ya faɗa har zuciya take, to kafiri ne, ya bar musulunci. Domin Allah ne ya ce eh, ya ce a'a. Allah ya wa gyara. Allah ya ce kar a sha giya, shi ya ce a sha ba laifi ba ne. Wannan kafirci ne ko baya shan ta. Mutum ko yana sallah sai ya ce sallan nan kawai yi muke ba dole bace, to kafiri ne ko yana sallar. Saboda yayi musun abin da Allah ya ce tabbas ne dole ne, shi ya ce ba dole ba ne. Kafircin nasa da fitarsa daga musulunci ba wai saboda yin sallar ba ne, a'a, saboda gyaran da yawa Allah, sa'in sa da yayi da Allah. Allah ya ce eh, ka ce a'a. To mu gane irin waɗannan. Ita ko shirka shine sanya wa Allah kishiya cikin dukkan wani abu da yake nasa, wanda wannan ko shakka babu kafirci ne, balma yana daga cikin mafi girman kafirci. Duk wani zunubin da ba ita ba bai kai ta ba. Da haka dukkanin mushriki kafiri ne, amma ba dukkan kafiri ba ne mushriki. Allah ya sa mun gane. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yace malam barka da dare. Barka ka dai. Za ku ji ina amsa tambaya, ina amsa sallama da kaina ko wani bawan Allah ya taba bugo min waya, wai malam ya kake sallama baka amsa? Nace to ai sallamar akwai wasu a kusa da ni ba za su amsa min ba. Nace kuma kai ne ma baka ji ba, in ka faɗi tambaya da sallama ina amsawa. Da haka dai wa alaikumus salam. Yace malam barka da dare. Barka ka dai. Yace dan Allah mutumin da yake da mata biyu yana yin kwana biyu a ɗakin kowace, To ya kwana ɗaya sai tafiya ta kwanaki ta kama shi. Idan ya dawo zai ƙarasa wa mai ragowar kwana ɗayan ne ko kuma ya wuce? To idan ba ku da ƙa'ida a gida akan haka, to abin da musulunci ya ce shine ka cika mata kwananta. Inda ita ce ta yi tafiya to ta tafi da kwananta. Amma idan namiji ne ya yi tafiya to sai ya biya mai kwana kwananta. Amma in ita ce ka yi mata kwana ɗaya sai wani uzuri ya kama ta ta yi tafiya, to ta tafi da kwananta. Yanzu ta dawo ba za ta ce a biya ta ba. Yanzu kwanan ya koma na gaba, lissafi layi ya ja. Na ba ta an gane. To amma idan kuna da wata ƙa'ida kai da matanka a gida, to musulunci ya yarda ku canja wannan hukuncin. Idan yanzu misali kai da matanka sai kuka yi ittifaki, duk wacce aka yi wa kwana ɗaya sai uzuri ya sa ba a cika mata ba, sawa'an uzurin nata ne ko namijin ne, to in an dawo sai an cika mata. Kuka yadda da haka to ku tafi akan haka, musulunci ya yadda. Almuslimuna ala shurutihim. Musulunci ya yi signing akan dukkan wani agreement da kuka yi in dai bai taɓa nasa ba. Nakun ya yadda ku je ku yi kayan ku. To amma inda ake da rikici babu wani agreement da ake rayuwa a kai, an gane ko? To a irin haka ga abin da musulunci ya ce, ga abin da malamai suka ce. Uzurin mace yana sa haƙƙinta ya saraya akan mijinta, amma uzurin miji baya sarayar da haƙƙin mata. In kai ne baka da lafiya, su mata ba ruwansu, sai ka raba musu kwanansu. Ina fata an gane. Amma idan su ne ba su da lafiya to ruwa ta sha. Yanzu a ce kana zaune sai ɗaya daga cikin matanka ta kamu da rashin lafiya, sai aka kai ta asibiti aka kwantar da ita, ba za a ce wannan kwanakin da ta yi in ta warke ta dawo sai an rama mata ba, uzurinta ne, ruwa ta sha. Amma in kai ne baka da lafiyar aka kwantar da kai, to in ka dawo sai ka biya ta, uzurin ba nata ba ne, naka ne. Ina fata an fahimci wannan. To wannan shine, Allah ya sa mu dace. Ya tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina wa malam fatan alkhairi. To amin, nagode. Yace dan Allah malam, ya za a hada waɗannan ayoyin wa ila Madyana akhahum shu'aiba da kuma kazzaba ashabul aikatil mursalina? An gane ko? Wa ila Madyana cikin suratu Hud, kazzaba ashabul aikatil mursalina cikin suratu Shu'ara. Wannan duk abu ɗaya ake magana akai, sai dai kawai bambancin lafazi. Wa ila Madyana akhahum shu'aiba, an tura wa mutanen Madyana dan uwansu Annabi Shu'aibu. Kazzaba ashabul aikatil mursalina, mutanen aikata sun ƙaryata manzanni. Mutanen aikata su ne dai ashabu Madyana, mutanen Madyana duk abu ɗaya ne. Madiyan sunan garin su ne, amma aika sunan gunkin da suke bautawa ne kafin a turo musu Annabi Shu'aibu. Wasu malamai sun ce wata bishiya ce katuwa suke mata bauta, to ita ce sunanta aika. To shine Allah yakan ce da su ashabul aika, masu bautar bishiyar aika. Kuma Larabawa ne 'yan asali, an yi su ne a ƙasar Yaman, an gane ko? So da a nan Allah yana cewa ya aika musu annabi, a can kuma yana cewa sun ƙaryata annabin. An gane ko? Sun ƙaryata manzanni, abin nufi sun ƙaryata ɗan aiken da aka aika musu shine Annabi Shu'aib, wanda ita aya ta farko ta ce an aike shi gare su. Wanda kuma ƙaryata manzo ɗaya daidai yake da ƙaryata dukkanin manzanni. Shi yasa Allah idan kafirai suka ƙaryata annabi ɗaya sai ya ce sun ƙaryata duka. Saboda a ka'idar annabta idan ka yadda da annabi ɗaya to wannan ya wajabta maka ka yadda da duka. Saboda su annabawan nan ba su zo da abubuwa mabambanta ba, sun zo duk da magana ɗaya ce, kowannensu yana cewa a bautawa Allah ɗaya ne. To idan ka ce na gaskiya yake, to kamar ka ce dukansu gaskiya suke. In kuma ka ce na ƙarya yake, to kamar ka ce me? Dukansu ƙarya suke. To shi yasa zaka ga su mutanen Annabi Shu'aibu, ai Shu'aibun kadai aka aika musu, shi kadai suka ƙaryata, amma sai Allah ya ce duka suka ƙaryata. Saboda ƙaryata ɗaya daidai yake da ƙaryata me? Duka. To haka nan sauran kafirai da suka ƙaryata sauran annabawa duk zaka ga Allah sai ya ce mutanen wani sun ƙaryata manzanni, mutanen wani sun ƙaryata manzanni. Kazzaba ashabul Hijr al-mursalina, kazzabat qaumu nuhin al-mursalina, kazzabat qaumu hudin al-mursalina, kazzaba da sauransu. To wannan shine. Takarda ta ƙarshe mai tambaya ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Yace malam da fatan an wuni lafiya, alhamdulillah. Yace dan Allah malam ina son a yi wa'azi Akan mutum mai zargi? Kuma malam, in mutum yana kusa da masallaci ba zai iya bin sallah ba? Mun gode, a tashi lafiya. Ina kyauta zaton iyaye ne mata. Mutum mai zargi. To ya kamata mu tattauna da iyaye masu aure, magidanta. Idan mace ta ce namiji mai zargi, me take nufi? To bari in canja salon maganar, kila za ku fi fahimta. Idan mace ta ce wane munafiki ne, me take nufi? Wanda ya zuga mijinta ya aure shine munafiki. Dan ku gane su suna da kalmomin da ba irin namu ba. Kalmomin mata ba irin namu ba ne. Yanzu mu nan a makaranta an muka ce munafiki, hankalinka zai tafi ne zuwa ga munafiki na littafi. Munafiki mai sharuɗa kaza da sufofi kaza. Su ba haka ba ne munafunci a wajensu. Idan ka ji ƴar uwa mace mai miji ta ce ashe wannan nan munafiki ne, tana nufin yayi mijinta hanyar aure, ko dai abokinsa ne tare suke zuwa zance, ko shi ya kawo masa shawarar ƙara aure, to ya zama munafiki a wajenta. To idan mace ta ce miji mai zargi, me take nufi? Mai kishi. Ai kishi ne yake sa ka rinka bibiyan me matarka take. To shin shi kishi a musulunci na matarka laifi ne? Ba laifi ba ne. To wannan shi zai bata amsar. Ƙila tana danna dannan waya, ya ce kawo wayarki in gani. Ƙila ya ganta da wani namijin da bai san shi ba, ya ce wannan kuma waye? To shikenan sai ta ce mai zargi. Ba zargi ba ne ba. Na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mara kishi ba zai shiga aljanna ba, shine dayus. Mara kishi. Abinda zaka ga da yawa yana bayyana ga wanda ba musulmi ba. Matarsa tana da abokai, kuma wai saboda lalaci in ya ganta ma da abokan ba a disturbing, zai ƙyale ta. Yanzu wai da mutum zai bature zai zo gidansa sai ya tarar da matarsa da wani a ɗaki, to ba zai shiga ba, kai ya disturbing ɗinsu, zai ba su waje. Ko ya zo ya tarar da takalman a ƙofar gida sai ya ce to ya san tana da bako yanzu, tana da excuse, kar a dame ta, sai a tafi. Kaga wannan ba a musulunci ba. Mai cin naman alade shi yake da wannan. Yana daga cikin cututtukan da aka gano naman alade yana haifarwa, kwashe ɗabi'ar kishi. Kwashe ɗabi'ar kishi. Yasa zaka ga wannan mummunar ɗabi'a ta rashin kishi tafi yawa a wajen su. Mu tana da ƙaranci a wajen mu. Shi yanzu matarsa a same ta da wani aboki kai faɗa shine zai zo, to sai me kuma tana da aboki mana. To amma mu yanzu a cikin musulmi a ce wai ga wani matarsa tana da aboki, a wannan to ya fita daban a cikin mu. To wannan kenan. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shigo gidansa sai ya tarar da Nana Aisha da wani suna hira. Sai ce Aisha wannan kuma wane ne? Sai ta ce dan uwana ne na shayarwa, tare da shi ita aka shayar da su. Mun san su Larabawa suna da ɗabi'ar shayarwa. Idan aka haifi ɗa, uwarsa lafiyar talau da ruwan nono da komai, amma ba za ta bashi ba. Akwai matan da su kuma zaman wannan sana'a suke yi, galibinsu a ƙauye. Amfani biyu yasa Larabawa suke kai 'ya'yansu ƙauye a shayar da su. Na farko, al'ada da aka saba iyaye da kakanni, sannan wasu su shayar da 'ya'yan yana sa ita macen ta daɗe bata tsufa ba. Domin yana daga cikin hanyar da yake ratattake mace ta tsufa nan da nan, shan nononta da yaro yake yi. To su suna so matansu su daɗe ba su tsufa ba, sai ba sa ba su nono, sai a samu wata mata a madadin ƙila mijinta ya mutu, a madadin tsohuwa ce amma bata kai irin kata-kata ɗin nan ba, bata yi tsufan tukub ba, to a madadin ta zo tana tabara, su sai suka samarwa da kansu irin wannan sana'o'in. Akwai abubuwan da mata in suna ci ko ba su haihu ba ruwan nono yana zuwan musu. To wannan ruwan nonon nasu sai su rinka amfani da shi wajen shayar da 'ya'yan mutane, ana biyan su kuɗi. Kaga wannan ya fi a ce me suna bara. To wannan na farko kenan. Abu na biyu, Larabawa sun yarda da cewa asalin al'ada ta kowace al'umma tana ƙauyukanta. Yanzu idan kana so ka ga garanti gangariya na al'adar Bahaushe, ba birni za ka zo ba. Ina za ka tafi? Ƙauye. Yanzu 'ya'yan birni da aka haife su a Kano, akwai abubuwan da ba su sani ba na Hausa. Ba su gansu ba a ido, zamani ya kori abubuwan. Sannan a Hausan ma Hausar baƙi ta zo ta lalata Hausar asali.
Hausar birni a ita ce zaka ji akwai Turanci a ciki, akwai Larabci a ciki, har ma akwai Faransanci. Akwai wasu yarurruka ma na 'yan birni. Yanzu kaga akwai Hausar 'yan daba. Eh, to kaga tunda ƙauye ba 'yan daba, kaga sai a birni zaka samu Hausar 'yan daba. Akwai Hausar 'yan cuwa-cuwa masu sai da mai, kalmomin su ne sun suke amfani da su. Akwai Hausar kaza, kowane 'yan sana'a zaka samu akwai Hausar su. To wannan duk zaka samu wani construction ne kawai, haɗe-haɗe ne, duk an lalata Hausa. To Larabawa suna so ƴaƴansu su tashi da yare mai kyau na asali, su samu fasaha, domin su a wajen su ƙwarewa a yare abu ne mai kyau, abu ne na ayaba. Kuma ko shakka babu kishiyar haka gazawa ce, a ce kana ɗan Bahaushe amma akwai wata kalma ta Bahaushe ba za ka iya fassara ta ba, baka san ma ma'anarta ba, kai ta shiririta, sai dai kwatance-kwatance. Yanzu an ce kai zo ka fassara kalmar Turanci da Hausa, sai ga mutum sai dai kame-kame. Kalmar Larabci zuwa Hausa sai dai kame-kame, sai 'yan dabaru-dabaru, kaga abin ana zancen kurame ana ɗaga hannu. Su Larabawa ba sa son wannan, da haka sukan kai 'ya'yansu ƙauye sai su taso da gogewar yare. An gane ko? Kuma sau da dama ko a wace ƙabila ce, idan yaro ya je ƙauye ko ya tashi daga ƙauye, to za ka samu yarensa ya fi na ɗan birni ta fuskar gogewa. To sannan kuma ta fuskar sanin rayuwa. Sanin rayuwa, galibi mutanen birni ba su san rayuwa ba. Sun tashi da kayan kwali da kayan leda, ba su san sussuka ba, ba su san niƙa ba, ba su san surfe ba, ba su san daka ba, da ire-iren waɗannan. Wata rana zan je ƙauye noman shinkafa, wata ƙanwata ta kira ni, na ce mata ina hanyar gona. Gona me za ka je, me kake noma? Na ce shinkafa. Ta ce da Allah ka ciro min reshe ɗaya. Kaga ai typical ƴar birni ce ita. Reshe ita ta ɗauka shinkafa yadda mangwaro yake reshe haka shinkafa take reshe. A ciro maka reshe ɗaya. Ya ce a kin huta wallahi, tunda baki san shinkafa ba sai a kwano. To wannan kenan. To da haka dai ita ƴar uwa da ta ce miji mai zargi, fassarar zargi a wajen ƴaƴa mata shine sa musu ido da damuwa da su da bincikar su dan sauke nauyin da Allah ya ɗora wa namiji game da iyalinsa. Musamman mace idan ta yi karatun zamani ko ƴar birni ce, ita ce zaka ji ta da wannan kalmar. Su matan da ba su yi karatun zamani mai zurfi ba ko wanda suke a ƙauye sun san daman namiji shine komai naka. Namiji yana da damar ya binciki matarsa a kowane lokaci kuma akan komai. Domin Allah ya bashi dama ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran, ku tsare kanku da iyalanku daga wuta. To amma macen da ta tashi a birni, yar birni ce, kila ta yi dogon karatu, ta yi ƙawaye, ta yi abokai, tana da contact da maza da yawa, tana da contact da mata da yawa. To ita tana ganin kamar gidadanci ne yanzu ka zo ka ce kawo wayarki. To kai kuma a matsayinka na musulmi mai ilimi, kai ka san cewa shari'ar musulunci ta baka wannan damar, kuma wannan ma yana daga cikin haƙƙin da Allah zai tambaye ka a kansa. Sannan ita kuma mace in ta san kanta, idan mijinta ya mata haka, ba wai tashin hankali ba ne tsakaninta da shi. Sai ta san cewa lalle wannan namiji ne, sai ta san cewa lalle ya damu da ni. Domin Bahaushe ya ce in na raina kasuwa ko sautu ba ne mata. Idan ka ga miji yana kishi akan matarsa, santa yake. Ina fata an gane. In dai ba shi ma wanda kare masa fitsari aka ba ne irin wayancan. Dan an taɓa bani labari wasu sun je gidan wani babban mutum, irin manyan 'yan bokon nan namu. Mata ne suka shiga suka yi sallama, suka wuce ta falansa, suka shiga gidan suka fito, suka ce ai Hajiya bata ne. Ce okay, bata nan ko? Ce to, ce ina jin rabon mu da ita ko wata uku ne. Ni na tafi Ingila, ita ta tafi kaza. Ka ji wannan lusaranci. To irin wannan manyan gidaje wallahi suna nan da yawa. Ƴaƴan ba su san ina iyayensu suke ba, iyayen ba su san ina ƴaƴansu suke ba. Kowa kawai jakarsa yake zura ya tafiyarsa. To wannan ba rayuwa bace ta mai hankali da tunani, kuma cikakken musulmi. Duk musulmi cikakke mai hankali da tunani yakan san ina matarsa take, ina ta shiga, ina ta fita, suwaye ƙawayenta, suwaye ƴan uwanta. Shi yasa Annabi da ya ga Aisha da wancan mutumin ya ce waye, ta ce ɗan uwana ne na shayarwa. Dan Annabi bai san shi ba. Ya kamata a ce duk ƴan uwan matarka daidai gwargwado na kusa kayi me Ka san su. To manzo Allah sai ce haka ne Aisha, amma ku rinka sanin su waye fa ƴan uwanku. Ku rinka sanin su waye ƴan uwanku. Abokin makaranta fa ba ɗan uwa ba ne. Dan makoci da ɗan makoci ba fa ƴan uwa ba ne. Yanzu kwanan nan akwai wani kes da ya zo gabana, wata ce tana da ɗa yaro makocinsu tare suka tashi. Ba zan faɗi jihar da take ba, a can jihar take, amma aka auro ta aka kawo ta Kano. To shi kuma wannan ɗan makotan nasu gandare ran ƙato fa, sai ya zo Kano ko bautar ƙasa ko makaranta, ita kuma mijinta matafiyi ne, kawai sai ta dawo da shi gidanta. Maƙota ne suka gani suka yi wa mijin waya, wane muna ganin wani baƙo sangamin ƙato a gidanka, waye shi ne? Jami'in tsaro ne, haka ya baro aikinsa ya taho, ya zo ya tadda shi ƙatoto a gidansu. Ya haka? Ta ce ai ɗan uwanmu ne. Ta ina kuka haɗu? Maƙocinmu ne, ga gida ga gida. Shine ƴan uwantaka. Kuma da aka gamu da iyaye masu wahalar sha'ani, to ai ƴan uwansu ne, ai tare suka tashi, ta wani waje suka tashi ya zama ɗan uwansu? Yace wallahi malam da ƙyar da ƙyar na fito da yaron nan na maido da shi shago. Ta rinka ɓacin rai, zan raba mata zumunci, zan raba ta da ɗan uwansu, ai tare suka tashi, ba inda baya shiga a gidansu, shi ma ba inda baya shiga, ba ita ma ba inda ba ta shiga a gidansu. Kaga wannan ba musulunci ba ne, wannan maguzanci ne. Wannan maguzanci ne. So zaka samu maza suna gamuwa da irin wannan kalubalen a wajen mata. Wani ma sai a ce dan wan babanta ne, dan kanin babanta ne. Dan wan babanki da dan kanin babanki ba muharramanki ba ne ba. Ba daidai suke da wanda kuka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya ba, ba daidai ba ne ba. Dan wan babanki zai iya aurenki, dan haka mijinki zai iya kishi a kansa. Ba daidai ba ne ya ganki ma ba a hijabi ba. Dan wan baba, dan kanin baba, ko kanin mijina ne, ko kanin wannan, duk babu shi a musulunci. Manzo Allah ya ce da sahabbai, iyyakum wadkhula ala nisa, a hirɗinku da shigewa mata. Sai sahabbai suka ce ya rasulullahi amma tara alhamu, ya ma'aikin Allah baka ganin dan uwan miji? Ma'ana tun daman Larabawa suna da al'adar kanin miji. Sai ka zo sai ka je kauye kuma zaka ga wannan. Ka je ka tarar da turkeken kato akan gadon matarka, ai kanin mai gida ne, mai gida ƙaramin mai gida, duk abin da ake wa miji ane masa, tai masa tausa, tai masa girki, duk baka nan, ai kanin miji ne. Wannan kuma jahilcin mutanen kauye, ana yin wannan a kauye. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamu almaut, kanin miji, kanin miji ai mutuwa kenan, haka manzo Allah ya ce. So daka dai mace idan ta ce miji mai zargi, to tana nufin miji mai kula da ita, mai sa ido a kanta. Illa iyaka abin da kawai zan ƙara wasu daga cikin maza, akwai wanda kishin su ya wuce, yakan yi yawa, har kila abin da ba za a yi kishin da shi ba ka rinka kishi da shi. Idan mutum yana kishi da ƙarin matarsa uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, to kishinsa ya yi yawa kuma. An gane ko? Amma duk wanda ya ba muharramin matarka ba kai kishi da shi, ka hana masa saduwa da ita, haɗuwa da ita, keɓancewa da ita, wannan daidai ne. Amma wanda musulunci bai hana ba ta keɓe da shi, to wannan kuma kar ka sa wa kanka damuwa da kishi a kansa, in ba wasu alamomi ka gani ba kuma na daban. A al'ada da addini akwai wanda ba a zargin mace dan ta keɓe da shi. Yanzu mace dan ta keɓe da ubanta ba a zarginta da shi. Dan ta keɓe da ɗan mijinta ma a asali ba a zarginta da shi, saboda ɗan mijinta kamar ɗanta ne na cikinta. Dan ta keɓe da wan babanta, ƙanin babanta, wan babarta, ƙanin babarta, wannan duk ba za ka zarge ta ba a asali, sai dai in wasu alamomi ka gani kuma na daban. Domin akwai mutanen da in dai mutum yana kan fiɗirarsa to ba a sha'awar juna a wannan babin, sai dai kuma in shedan ya shiga yayi aikinsa. Uwa dukkan ɗanta ba za ta yi sha'awarsa ba, wannan shine asalin fiɗira. Ɗa dukkan uwarsa ba zai yi sha'awarta ba, wannan shine asalin fiɗira. To amma yau mutane sun za mu kansu a wani yanayi, shedan ya gurɓata ɗabi'a, zaka iya samun ɗa yana sha'awar uwarsa. Shi yasa ni na san mazajen da da yawa ƴaƴansu ma suna hana su shiga gidajensu. Ɗansa amma ba zai bar shi ya shiga masa gida ba, yana kishi da wasu daga cikin ƴaƴayensa, ba wai sai dan akan uwarsa ba, kila akan wasu matan nasa ya fuskanci wani abu na fitina tattare da yaron. To irin waɗannan idan sun faru, musulunci ya baka damar ka taka kowa burki in akwai zargi, domin zamani yayi zamani, abin da baka tsammanin faruwarsa yanzu yana faruwa.
To idan akwai wannan zargin, musulunci ya baka dama ka taka wa kowa burki, kai Allah zai tambaya. Amma in babu wannan a asali, to akwai mutanen da ba a sa wa mace iyaka da su. Iyayenta ne na kusa da ita, dangin ubanta, waɗanda suke babu aure tsakaninta da su, to wannan shine. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wal qawaidu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alaihinna junahun an yad'ana thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina wa an yasta'fifna khairul lahun. Can sai Allah madaukakin sarki ya faɗi mazajen da kaza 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 za su shiga. Wala junaha alaikum an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum aw buyuti amamikum aw buyuti akhwalikum aw buyuti ammatikum aw buyuti khalatikum aw buyuti ikhwanikum aw buyuti akhawatikum aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum da sauransu. Allah ya sa mu dace. To sannan tambaya ta ƙarshe, magana bin sallah daga kusa da masallaci ba a bi. Duk mutumin da baya cikin masallaci kuma sahunsa bai haɗu da sahun na masallaci ba, yana wani waje daban, dan sauti yana kai masa, ba zai bi sallah ba. Domin cikin sharaɗin cikar sallar ka sai sahu ya haɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da aka gama iqama yakan juyo ya ce sawu suhufakum fa inna taswiyata suhufi min tamamis sala. A wani lafazin min iqamis sala. Cikar sahu yana cikin tsaida sallah. Nana Aisha ɗakinta da masallacin Annabi katangar su ɗaya, kamar kai ne ka fita daga ƙofar masallacin nan, kana fita ɗakin Aisha zaka shiga, katangar su ɗaya ne. Amma Aisha in za ta bi masallaci sallah ba daga ɗakinta take bi ba, takan yi alwala ne a tsakar gida ta ɗauko hijabinta ta shigo masallaci. In ko ba za ta bi sallar masallaci ba, to tana yin sallah ne a ɗakinta, tare da tana ma ganin liman, amma ba ta bi. To da ka ka'ida shine in mace za ta bi sallah to ta fito daga gidanta ta taho masallaci. Kuma masallaci Allah ya mata izinin haka, manzo Allah ya mata izinin haka. Abin da ya rage shine masallatan mu su rinka ba da dama ga mata in suna so su zo su bi sallah. Manzo Allah ya ce in dai matar ɗayan ku tace za ta zo masallaci kada ya kuskura ya hana ta. Yana daga wajajen da in mace tace ma za ta dole ka barta shine in tace zan je masallaci, ba a hana su masallaci. An gane ko? Da haka matsalar kawai mu a nan arewacin Najeriya ba mu da provision a dukkanin masallatanmu na wajajen da mata za su yi sallah. To amma za ku ga a kudu musamman Yarbawa su ba su da wannan. Duk masallacin Yarbawa akwai wajen mata, ko mun kankantar masallaci. Wani lokaci ma za ka je ka tarar da hijabansu, mace ko tsirara take tafiya a lokacin sallah da mini skirt ɗinta za ta shigo masallaci ta yi alwala, sai ta ɗauki hijabin masallaci da zanin masallaci ta sa. In a waje ka ganta da ƙarin gashinta sai ka ce arniya ce, amma wallahi musulma ce. Sai ta idar da sallah ta cire muku hijabin ku, ta cire muku zanin ku, ta sa mini skirt ɗinta ta ƙara gaba. Wata rana mun shigo jirgi daga Ghana za mu zo Najeriya. Wallahi duk na ɗauka arna ne a jirgin. Abin ya tsorata ni saboda ana hazo lokacin jirgin yana ta rawa a sama. Nace yanzu mutum ya mutu a cikin waɗannan arna. Shaidun musulmi ne. Duk daga jajjerun wandunan su fa mata mini skirt da ƙare-ƙaren gashin su. Can sai na jo za a husu billahi, da na juya sai na ga hadda haƙoran maka. Nace ta da ka a arewa ne kake gane musulmi da kayansa, amma da ka ƙetara kayi gabas a kayi kudu, to riga ba ta nuna maka musulunci, ƙarin gashi ba zai nuna maka musulunci ba, zaƙo-zaƙon faratan kanti duk ba za su nuna maka musulunci mutum ko kishi haka ba. Su a can kayan da musulmi suke sawa su kiristoci ma suna sawa, amma mu a nan ne mukan bambanta da su. Akwai shigar da ba za ka ga musulma a nan ta yi ba, da ka ga mace ta yi to sainin ne na cewa ba musulma ba ce. Amma su a can gaskiya ba haka ba ne ba. To da haka irin wannan dai ya kamata a ce mu musulmi ne, in muna da damar da za mu yi haka to mu rinƙa yin haka, in ba mu da damar yin haka kuma to shikenan. Ina jin wannan shine ƙarshen majalisun mu, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu sati na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.